Bismillahirrahmanirrahim. Ya fice ya bar mata ɗakin yana nufar sashinsa, kwanciya ya bisa gado ya fara tunanin yana mai cewa, ashe haka aure yake, ba komai jikinsa face tashin hankali. Ya tuno farkon aurensa yadda Khadija ke nuna masa ƙauna, jin sa yake a wannan lokacin ya fi kowa dace. Amma sai gashi a kwanakin nan yana ta fuskantar matsaloli. Miƙewa ya ce tunani ba mafita ba ne, gwara na ɗauki Alƙur'ani in karanta ko zuciyata ta samu natsuwa. Khadija kuwa duniya ta yi mata zafi. Abu biyu ke damunta, abin da ba shi yi mata na ƙona mata zuciya, da uwa uba maman Yasmin idan bata ji ta online ba me za ta ce mata? Bash, ka cuce ni, kar ka yi tunanin ƙwace wayata da kai shine mafita, ba dan dare yayi ba da a yanzu ina da kuɗin sayan wata wayar, amma ka dube ni zuwa gobe ka gani. Gari na waye babar shi shirya tsaf dan fita aiki, ko leka Khadija bai yi ba. Ya nufi sashin Baba Talatu yar aikin su, bayan sun gaisa da yake tambayar ta, "Baba, shin kina da waya ne?" "A'a," ta ce masa, "daman a wannan watan ne idan kuka biya ni nake son sayar yar karamar waya ma dinga gaisawa da yan ƙauyen mu." Oke, abin da ya ce mata, sannan ya yi murmushi ya zaro karamar waya aljihunsa ya mika mata. "Babu, ga wannan na baki, amma akwai wani aikin da nake so ki dinga yi min da shi." "To Alhaji," abin da ta ce masa. "Me kake so?" "Kina ji na, wannan wayar da na baki kar ki kuskura Khadija ta gani, na sa miki namba ta. Lokaci zuwa lokaci kina duba min Khadija. Ki ga tana lafiya, in har kin ga alamun bata da lafiya ki kira ni ki faɗa min, saboda bata jin daɗi na fita na bar ta." "Ba komai Alhaji, insha Allah zan yi abin da ka buƙata kuma zan kiyaye. Yawa Baba Talata, na gode." Ya sa kai ya fice kuma ya kulle gidansa. Khadija ta waye gari cikin bacin rai da takaici, wanka ta ta shirya tsaf, ta ɗauki ATM card nata dan ta je ta cire kuɗi ta siyo waya. Tana zuwa bakin gate ta ga ya kulle, ta leƙa ɗakin mai gadi ko za ta gansa, shi ma ta ga baya nan. Kwafa ta yi, lalle ba shi kulle ni kai a gidanka ko za ka zo ka same ni gidan naka gaba ɗaya zan bar maka. Ta koma ɗakin ta ta kwanta tana takaici. Abubakar duniya ta yi masa zafi, Khadija ba Khadija online, ga numban ta baya tafiya, Safa da Marwa yake a ɗakin sai na faɗin anya ba bai ɗau mataki akan Khadija ba, anya bai canza mata sim ba. Bash, idan ka yi yunƙurin raba ni da Khadija zaka bakunci lahira, dan ba mai raba ni da Khadija in bar sa. Ban san ka ba, sunanka na sani da hotonka, bincike akan ka ba zai min wahala ba. Bash ya tashi aiki ya tsaya yi sayayyar sai nufo gida. Sallama yi amma Khadija ko kallon sa bata yi ba balle ta amsa masa sallamar sa. Bayan ya zauna ne ta zo kansa ta miƙo masa pen da paper tana kumbure kumbure. Bashir ta kira sa kai tsaye ya ce, "To yau ba za a saka ya sunan ba, kai ka san wani abu wai shi saka yawa. Na ga da Bashir aka yanka maka rago, ni ba batun nan ba ne ma ya kawo ni wajenka. Na zo ne ka rubuta min saki na, na gaji da zama da kai." Dariya yi mata yana mata tafi ya ce, "Kai baby na, in zaki yi film zaki yi acting, kin ganki kuwa kamar Jamila na gudu idan ta soyar rashin mutunci. Kai ka san wata Jamila, ni dai ina sauraron ka. Fushi ƙara miki kyau yake, ki ce wa shaitan da yake kaɗa miki gangarsa ni ba shi na fi ƙarfinsa. In har yayi tasiri akan ki to ni bai isa ba." Khadija da bashi mutuka raba ne takalmin kanza. Ko kin manta alƙawarin da na ɗaukar wa kaina a baya? In ƙara tunatar da ke, ni da ke ba rabuwa sai mutuwa. Idan har igiyar auren ki uku ne a kaina na maida shi dubu, ba mai iya tsinke ko ɗaya ne daga cikinsa sai mutuwa. Baka isa ba wallahi, yau sai ka sake ni. Kai ka san wani abu wai shi alƙawari, ina alƙawarin, ina amana? Haka ake riƙe amana? Saboda ba ni da kima ma abunka kulle ni kai a gidanka. Ko da wani abin zai cutar da ni ne ma ya zo sai dai ya cutar da ni ko baka da asara, akwai mata dubu irin na ko yau kake so zaka mallaka. To idan kai baka so na, iyayena suna so na. Bash, na tsane ka da zaman gidanka, gwara zaman prison, bana son ka, ka sake ni. Kallon ta yi yana murmushi ce wannan bakin ya nuna bakinsa, ya ce ba zai iya furta kalmar saki a kanki ba. Wannan hannun ya nuna hannunsa, ba za su iya rubuta kalmar saki a kanki ba. Sai dai idan mace tana iya sakan kanta to kina iya yi. Duk abin da zaki ce a kaina ki faɗa, ni ba shi ba zan mayar miki da martani ba. Mu zama daidai. Na san duk abin da nake kuma ina amsa sunana na ɗa namiji mai kaifin tunani. Sannan kuma ke ina miki kallon ɗiya mace mai ƙarancin tunani da hankali. Ba ni da lokaci na yin sa'in sa da ke, at any time kika fahimci kuskuren ki sai mu fahimci juna. Amma Diza ta sa a ranta ita da ba rabuwa. Ya juya zai fice ya ce mata, ga can wani ba sayayya na yi miki. Khadija ta zube a ƙasa tana mai cewa ba za ka sake ni ba ko? To idan na fara shuka maka rashin mutunci da kanka za ka sauwaƙe min. Yanzu maman Yasmin ya zan yi da al'amarinta? Mun yi da ita za mu haɗu, gashi an ƙwace wayana. Satar fita ma da zan yi an toshe min hanyar ni bashi. Wanne irin mutum ne mai Gano abu da wuri. Duk inda na bullo sai ya gano ni, kamar wanda ya karanta ilimin sanin halayyar ɗan adam. Gashi jibi ne alƙawarinmu da maman Yasmin, ga kuma halin da na tsinci kaina. Ya kamata in nemi wa kaina mafita kafin zuwan lokacin. Hargagi zan masa, sai na ce masa zan cinna a gidan wuta da fetur, idan ya tsorata zai man abu ɗaya. Kicin ta nufa, ta ga tabbas akwai fetur, ta ce, "Alhamdulillah, da ni kake." Ta ɗauka ta nufa falo da shi, ta baɗa girar sama da ta kasa yayin da ta turo ɗan kwali zuwa goshinta, ta turo bakin. Kana ganin Diza zaka fahimci za ta shuka rashin mutunci. Bashi ne ya shiga yi sallama, ko kallonsa bata yi ba. Shi koko a jikinsa ya shige ciki domin canza kaya. Ta suru jarkar ta na fetur da ashana ta yi kansa, tana faɗin, "Bayan takardar saki na ko yanzu in babbaka kaka bakunci lahira." Diza, hankalinki ɗaya kuwa? Ni yake kirarin kashewa? Kar ki bar shaitan ya yi tasiri a kanki. Ko bera ne ba na tunanin zaki iya kashewa, bare dan adam, bare kuma ni ba shi mijinki wanda kika fi so da ƙauna. Kai ka san da wannan tunanin. Ni dai ka yi min abu ɗaya, na faɗa miki a baya kuma zan ƙara maimaita miki: baki na da hannuna ba za su iya sakin ki ba. Bakina ba zai iya furta kalmar saki ga Diza ba, haka kuma hannuwana ba za su iya rubuta kalmar saki ba. Ki kashe ni Diza, sai ki faɗa a duniya kin kashe mijinki wanda ya sadaukar da rayuwarsa akan ki. Haka ka ce ko? Ta nufo shi da fetur. Tabbas ba shi ya fahimci ba wasa a fuskarta. Ya ce shi ma bari ya yi da gaske. Kan ta yi yayin da take yunkurin buɗe jarkar, ya yanke ta, ya ƙwace, ya ɗauki ashanar da ke a gabanta. "Baka isa ba wallahi." Tana yunkurin tashi, shi har ya fice ya sa wa ɗakin ki. O kulle ni gai ko kayi da yar halak wallahi. Bash kwance yake bisa tirisita yana tunanin abubuwan da Diza ke masa. Ko a mafarki aka ce min Diza za ta yi min haka, zan karyata mafarkin, amma kuma gashi a zahiri tabbas wannan ba halayyar Diza bace. Duk yadda aka yi akwai mai zuga ta. Ko wane ne wannan? Ni dai a tunanina ba mai zuwa gidana, kuma ba makaranta ko aiki take zuwa ba, bare in ce ana hure mata kunne. Al'amarin nan yana ɗaure min kai ne. Allah, duk wani munafiki ko munafaka da take yake yunkurin haifar mana da fitina a gidan auren mu, Allah ka tona masa asiri, ka tozarta shi. Tashi ya zo na yi tagumi. Ni Diza take ikirarin kashewa? Gaskiya ya kamata na sanar da manya wannan lamari, amma kuma yaushe muka yi aure da har zan fara kai complain? Gaskiya abin da kunya a matsayina na ɗa namiji. Ya kamata in yi solving problem na da kaina. Kaiwa complain kamar bayyana sirrin gidana ne. Ya Allah, ka daidaita tsakanina da matata. Allah, ka tunkuɗa shaidan da yake haifar mana da batuna a tsakaninmu, ka zama jagora a al'amuranmu. Diza ta gaji da hargaginta, bacci mai nauyi ya sace ta, yayin da shi kuma ba shi duk wani makami da yake tunanin Diza za ta iya amfani da shi don cutar da shi sai da ya tattara ya ɓoye, don lamarin nata ya bashi tsoro. Duk wanda ya yi yunƙurin ƙona ka, idan ya samu makami zai iya daɓa maka ita. Bash inda Diza take nufa, saboda ya ji shirin nata yayi yawa, ya tsorata. Yana buɗa ya ganta kwance, ya nufo kanta, ya ga tana numfashi, bacci take. Ya zira mata ido, tuni kwalla suka cika a fuskarsa saboda tausayin matarsa yake. Tana abubuwan da ba halinta ba ne. Mazan ƙwarai kenan, mace ta kuttuka masa, amma duk abin da ta yi bai damu ba saboda ya san ba halinta ba ne. Yana tausaya mata, saɓanin wasu maza da ba a tuna baya. Ka kyautata musu sau dubu, kana kuskure ɗaya an manta baya. Wannan ba halin maza ba ne, kawai halin mu ne yan adam, muna da butulci. Namiji irin bashi cikin maza dubu da wuya a samu tamkarsa, mai share shanye fushinsa, mai hangen nesa. Yawan mutuwar aure ne wannan zamani, abu kalilan ke haifar da shi. Furta kalmar saki baya wahala ga mazaje na kuskure ɗaya ba tare da zurfin tunani ba. Zaki ci an ce je kina sake ki. Da ana kai zuciya nesa ana haƙuri, da an ci ribar rayuwa. Sai ka ga namiji ya yi saki ko mace ta nemi sakin, idan aka rabu a zo ana nadamar haka. Motsin da ta yi ne ya sa ba shi zuwa gare ta, yana mai cewa, "Sanni da kin farka ko?" Ita ko har yanzu bata sauko daga fushin da take da shi ba, bata ce ko uffan ba, ta miƙe ta fice ta bar masa ɗakin. Ya bi ta da kallo yana ya ce, "Allah abin godiya." Tirisita ta samu ta zauna ta yi tagumi, ta fara tunanin zuci. Khadija, lallaba bash zaki yi ya maida miki da wayarki shine mafita, amma batun ki dinga yi masa rashin mutunci ba zai kawo muku gyara ba, kuma ke ma ba za ki samu damar cimma burin ki na haɗuwa da maman Yasmin ba. Abinda zuciyarta kenan ta faɗa mata. Numfashi ta sauke ta ce, "Tabbas hakan shine mafita." Ta miƙe ta nufi inda bash yake, ta durƙusa a gare sa tana mai cewa, "Mijina, na san ina maka kuskure, kuma ni ma ba a son raina nake haka ba, sharrin shedan ne. Don Allah ka gafarce ni kuma ka dinga saka ni a cikin addu'o'inka. Allah ya fitar da ni a cikin halin da nake ciki." Duban ta yana cewa, "Anya wannan Diza ta ce ko dai canza min ita aka yi ne?"
Khadija, kin zo min da halayyar da ko a mafarki na ganki kina yi zan karyata, amma sai gashi a zahiri kina yi. Khadija, su waye suka juya miki tunaninki? Idan da kina zuwa makaranta ko aiki sai in ce kin yi mugayen kawaye, amma ba kya zuwa. Shin ko idan na fita aiki akwai masu shigowa wajen ki ne? Ta gida kai alamar a'a. To Khadija, faɗa min abin da yake tafiya, wannan al'amarin akwai tugu a ƙasa. Allah mijina, ba komai, sharrin shaiɗan ne, ni dai na ce ka yafe min kuma ka dinga sa na addu'a. To matata, ni daman duk abin da kika yi min bana ganin ki a mai laifi. Kin san kuma ta karkatattu ne kamar yadda Annabi ya ce, kuma dole in bi ku a karkace. Idan muka ce sai mun mayar da ku miƙe, to sai dai mu karya ku. A duk lokacin da kika yi min ba daidai ba, wannan hadisin ne ke zuwa kwakwalwata, a take zan mayar da komai ba komai ba. Kuma batun addu'a da kika yi magana, kullum shi nake yi, sai dai in ƙara a kai. Ke ma kuma sai ki dage da nafilfili da addu'o'i da karatun Alkur'ani, to shaidan ba zai taɓa samun galaba akan ki ba. To mijina, na gode, kuma bi iznillahi zan yi aiki da abin da kace. Dan Allah sweetheart, ka yi haƙuri ka bani wayata, na yi maka alƙawarin zan kiyaye iyakokinka, duk abin da baka so zan yi. Shiru yayi bai bata amsa ba. Zuciyarsa ya ce, a duk lokacin da Khadija ta yi min laifi ta zo neman yafiya, idan na yafe mata sai ta bijiro min da wata buƙatar ta. Anya ba buƙatar ta bace ke sa ta neman yafiyar ba? Ya kamata in yi nazari akan Khadija. Shirin da ta ji yayi yawa ne ta ce, "Diya, tunanin me kake yi ne? Na yi magana baka bani amsa ba, ko dai baka ji ni ba ne?" Na ji my wife, amma batun waya ki yi haƙuri, duk wanda yake so yin waya da shi kina iya karɓar waya ta ki. Haba Diya, a kowane lokaci ne muke tare, ina buƙatar yin waya ta tashi. Baka nan, to ya zan yi? Ce mata yi sai na yi nazari. Diya, dan Allah ka fito fili kawai ka ce baka yarda da ni ba. Me kuma ya kawo maganar rashin yarda a nan? Ni dai baki ji daga bakina ba. Waya dai zan baki, but not now. Hadiza ta ce, ita ko ba rashin yarda ba. Ban ga dalili akan wannan maganar sai an yi nazari ba. Na gode sosai da irin wannan fassarar da ka yi min. Ta miƙe za ta fice. Khadija ya kira sunanta, ta waigo. Amma bata waigo ba, amma ta dakata da tafiyar, ta tsaya tana jiran me zai ce. Khadija, ke kamalar mace ce, ba na taɓa zargin ki. Ni na san ba za ki taɓa cin amana ta ba, zan baki waya amma fa karama, zuwa kuma wani ɗan lokaci babbar waya ke ma zan maido hannunki. A zuciyarta ta ce, lalle ba shi haka za ka yi min, ba komai, zan karɓi ƙaramar wayar, da ayi biyu babu ai gwara ayi ɗaya kawai. Jewa ta ce, mijina, na gode da halaccinka. Tasowa ya rungume ta ya dinga kisin nata yana mai cewa, my wife, ki yi haƙuri ki karɓi abin da zan baki. Zan yi haka ba don in ƙasƙantar da ke ba ne, zan yi ne domin in kawo mana gyara a zaman auratayyar mu. A duk lokacin da komai ya daidaita sai kin zaɓi irin wayar da kike son riƙewa. Ba komai mijina, na karɓi uzurinka, Allah ya daidaita mana zaman mu, amin, ya ce ya zaro ƙaramar waya a aljihunsa ya miƙa mata. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya. Ba shi da Diza a daidai wannan lokacin sai da suka biya bashin soyayyar su da suka ɗauki lokaci ba su yi ba, suka fanshe ta a wannan ranar. Bayan Khadija ta samu ta keɓance ita kaɗai, ta tura wa maman Yasmin message da duk abin da ya kasance tsakaninta da Bash, kuma ta bata haƙurin a yanzu ma ba za ta dinga ganin fotunan ta ba, amma a duk lokacin da ta samu babbar waya za a ci gaba inda aka tsaya. Daman ba shi da ya ba wa Khadija karamar waya ya maida mata da sim card nata. Maman Yasmin ta ce, ba damuwa, amma dai Allah ya sa Bash kar ya ƙara kulle miki gida, saboda kin san jibi ne fa haɗuwar mu. Na zaƙu na ganki, kuma idan kin zo na yi miki tanadi, in har kika yi amfani da shi ba ke ba samun matsala da Bashi. To maman Yasmin, godiya nake da irin taimakon da kike yi min. Ban isa in biya ki ba, kin zama jigo a rayuwata. Allah ya bani ikon kyautata miki. Amin amaryar Bash, kin wuce komai a gare ni. Ana mungun tare iya wuya. Tan masha Allah maman Yasmin, kar ki samu damuwa. Ai dalilin faɗan ne yasa ya rufe gidan, amma yanzu tunda an shirya ba zai ƙara rufewa ba. Sai dai ni har yanzu na kasa samun wannan ƙaryar zan shirya masa don in samu in fita. Maman Yasmin ta ce, ba sai kin faɗa masa zaki fita ba, dan in kin zo ba wani daɗewa zaki ba, sai a round 5 ba kika ce yake dawowa ba? Ito ni dai abin da nake so da ke, ko yar aikin ki karki kuskura ta gaba tanki da dawowarki. Dan yadda kike faɗa min waye mijinki, yar aikin ki za ta iya zamowa CID ta sa tasa. Dan yadda kika faɗa min da kika yi masa maganar ya baki waya ya ce miki sai yayi nazari, to tabbas yana nazari akan ki, sai ki san takun da zaki yi. Mijinki intelligent person ne. Idan kina bani labarin sa sometimes ina mamakin ɗabi'unsa. Sannan kuma yar aikin kin nan, idan abu mai yiwuwa ne, ki sa mata abin da za ta yi bacci daga ita har mai gadi. Magani yana fara aiki ki yi fitowar ki, kina zuwa muka ga gaisa sai ya koma, ni kuma next ni zan kawo ziyara. Khadija ta ce, tabbas maganar ki haka take maman Yasmin, kuma shawarar ki ita za a bi. Allah ya kai majibin. Khadija da Bash Zaune suka suna hira da daddare cikin nishaɗi. Bash ya ce, "Baby na, a gun aikinmu fa sun tura ni yin wani aiki zuwa Lagos State kwana 2, kuma 2 weeks zan yi, kuma kin san ba zan iya tafiya zuwa wani wuri ba tare da ke ba." Ras ta ji gabanta ya ce. A ranta, ai tafiyar ina ga ba a kwanan nan ba ne, sai bayan mun haɗu da maman Yasmin. Kamar ya san tunanin da take, ce, "Gashi na yanka mana tiket na jirgi ma, gobe war haka muna Lagos." What? Abinda ta ce, "Gaskiya diya ba inda za ni, ka je ka dawo kai kaɗai." Murmushi ya ce, "Khadija, ni fa ba shawarar ki nake nema ba, umarni ne. Kina a matsayin matata, dole ki bi ni. Ina buƙatar jin wata magana a bakin ki. Na yi closing wannan chapter. Me yasa ka fiye son kanka ne da yawa? Akwai da yaushe sai ka tilasta ni yin abu ba da niyya. Ban fiye son kaina ba, Khadija. Ni hasali ma na fi son ki da kaina, kuma duk abin da na tilasta ki a kaina, ni na san ba zai cutar da ke ba. Gimbiya ta, bari in shirya mana kayan mu, gobe sai iko." Ba ta ce masa kanzar ba saboda takaici. A take ba shekin tsakayensu. Ita ko Dija ta tura maman Yasmin sako akan gobe za su yi tafiya ita da Bashi, kuma har 2 weeks za su yi. Maman Yasmin ta yi takaici da jin wannan labari, amma a zahiri ta aika da Khadija, "Ba damuwa, Allah ya nuna mana 2 weeks din." Tagumi maman Yasmin ta yi, wato Abubakar, yana mai cewa, "Na so in yi ido biyu da ke, Khadija, amma mijinkin nan ya kwafsa min. Ba komai, duk ranar da kika shigo hannuna sai yayi kuka, kai sai an kwantar da shi a asibiti saboda takaicin da zan dura masa a zuciyarsa. Na gama budget kawai ya rusa da ni kake yi." Gari ya waye, Khadija kuwa saboda bashi ya ce da ita zai tafi, shine take ta wani kumbura, ita a dole an takura mata. Shi ko ba shi duk abin da take yi ko a jikinsa, saboda ya saba da irin wannan halayyar. Kanin sai ya kira Salman domin ya kai su airport. Khadija kuwa tunda suke tafiya a motar bata yi magana ba. Bashi da kaninsa suke ta hira har suka isa airport. Kanin bashi Salman bai bar wajen ba sai da ya ga tashin jirgin su. Lagos State. Abubakar tun da Khadija ta tafi baya da sukuni, duk da suna chatting, amma hakan bai gamsar da shi ba. A kwana a tashi ba shi kammala ayyukan da ya kawo shi Lagos, gobe za su koma Maiduguri. Tun da Khadija ta shaida wa maman Yasmin batun dawowarsu, take farin ciki da hakan. Khadijar kanta murna take yi. Ita a dole za ta koma Maiduguri, za su haɗu da maman Yasmin. Ba shi tun yana shiru har ya kai ga tambayar ta me take yi wa farin ciki. Ta ce babu komai, kawai dai haka nan take murna. Maiduguri birnin Shehu. Lokacin da suka sauka, yamma ta ya bashi kirawo kaninsa Salman da ya zo ya ɗauke su. Bayan kaninsa ya ɗauke su ne ya ce ya biya da su restaurant domin sayan abin da za su ci. Ka san madan ta gaji, ba za ta yi cooking ba. Shi dai dariya ya garzaya da su restaurant, suka sayi abin da za su sa, ya kai su gida. Bayan sun yi sallar magariba ne suka ci abinci. Ba shi ya sallama kaninsa, ya ba shi tsarabar da zai kai wa 'yan gidan su, suka yi sallama. Khadija ta yi wa maman Yasmin text akan ta sauka. Maman Yasmin ta ji daɗi sosai. Ta ce, "To gobe fa ya kamata mu haɗu." Khadija ta ce, "Kai maman Yasmin, ki dai bari zuwa jibi in huce gajiya ta." "Kai Diza, da zafi zafi fa ake akan bugi ƙarfe. Kuma kin san Bahaushe ya ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Gaskiya ina tsoron kar zuwa jibin wani abun ya kuma faruwa." Khadija ta yi mata reply da ba abin da zai faru. Kin san abin sai an shirya, na samu na sayi maganin baccin da zan sa wa 'yan aikin. Kin ma san maye maman Yasmin, na yi takaicin riƙe karamar waya da babbar waya ce, da na turo miki hotunan da muka yi kin gani, amma tunda akwai a wayar Bash, duk lokacin da na samu babbar waya zan tura in turo miki. Sannan kuma na yi miki tsaraba. Kai dan Allah, su menene? Ai bana faɗa sai na zo ki gani. Haba amaryar Bash, ayi faɗa a shirya, faɗa min mana in yi godiya tun kafin na gani. To na so miki ƙananan kaya ne da turaruka masu kamshi. Idan kika sanya kayan sai abban Yasmin ya haukace, idan kuwa kika sanya turaren sai ya miki kyautar da baki yi tsammani ba, sai ya ɗimauce. Kayan sun haɗu iya haɗuwa. Abubakar a zuciyarsa ya ce, kin dai yi wa kanki tanadi dai, duk da ni ma na tanadar miki da ire-irensu, amma kogi bai ƙi yayyafi ba. Maman Yasmin ta yi mata replying, kai gaskiya ina godiya, ki ce ranar da na sanya zan zama amarya irin ku sosai fa maman Yasmin. Kuma batun hotuna da kike faɗa kun yi a Lagos, ba damuwa dan ban gani ba Diza, ai ganin ki ma da zan yi yafi hotunan a guri na. Allah dai ya nuna mana jibin, ki kwana lafiya. Amin, Diza ta ce mata, have a nice night. Khadija na karanta ta goge duk conversation da suka yi, ta ce saboda tsaro, duk da na san mijina ba mai bincike ba ne, amma ina tsoron ɓacin rana. Bayan ta gama hirarta da maman Yasmin, ta nufi gurin oganta.
Khadija ta yi kwalliya na fitan hankali duk zan za ta haɗu da maman Yasmin. Bayan ta gama shirin ta tsabne, ta ɗauko drinks ta zuba maganin bacci ta kai wa 'yan aikinta da sunan tsarabar Lagos. Har zama ta yi suka yi hira, kuma ta tabbatar da sun sha tukun ta tashi ta bar su da fahimta da ta fahimci magani ya yi aiki a kansu ta fice. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.